Masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin horar da waɗanda za su yi je Saudiya domin sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na aikin hajji. Kamar dai yadda kuka sani, wannan ƙungiya ta Female Ulama Association of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hadiza Maharazu Gusau take shirya taron bita duk shekara, inda yau ake rana ta uku. Malama, za mu so ki gabatar da kanki, suna da kuma matsayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Khadijatu Maharazu Ishaq, nan garin Gusau, kuma ni ce ke jagorancin wannan tafiya mai albarka ta Majalisar Malaman Addini Mata ta jiha, reshen jihar Zamfara.
To, malama, gashi an gabatar da wannan aiki naku na wannan shekara ta 2024, inda muka ga wato uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Her Excellency, ta ziyarci ranar da aka buɗe abun, kuma gashi aiki bai tsaya ba, ana ta yi ba dare ba rana. Wane irin saƙo gare ki ga su mahajjata da za su sauke wannan nauyi?
To, na farko dai saƙona gare su shine irin yadda wannan gwamnati mai albarka ta yi tanadi tun daga na ƙashin kanta da kuma ba ƙungiyoyi da cibiyoyi masu matara kama da wannan dama domin a hito a yi aiki domin ganin cewa mahajjata sun samu guzurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na tsoron Allah. Abin da zan kira ga mahajjata shine su jajirce, su nemi ilimin nan, ganin cewa irin an ƙoce komi jama'a, kuɗi masu ɗimbin yawa an yi wa tahiya. To wallahi akwai cin zarafi idan an ka zamo ba a yi aikin nan daidai ba. Don haka su jajirce inda ma duk suke da duk inda sun ka sami dama, ba wai sai nan ba, inda duk ka samu kanka kake da wani malami wanda yake iya sanar da kai yadda ya kamata ka yi aikin nan, to ka kakkai ƙasa ga gwiwa, a nemi ilimi domin tafiyar nan insha Allah. Sannan waɗanda suke zuwa nan muna ba su wannan karatu, su ma su jajirce lokaci duk kada a yi latti a zo, tun da kwanaki ne 'yan takaitattu na sati 2 insha Allahu. Abinda an ka ɗan samu an ka riƙa kuma an ka yi aiki da shi, za ya zamu an samu sawaba, a samu hajjin mabarurin insha Allah.
Kasancewa ke kike jagoranta ita wannan ƙungiya, shin menene ya jawo hankalinki, ko kuma in ce menene ya jawo hankalinku har ganin cewa kun ƙarfafa ko an kafa wannan ƙungiya a wannan jiha domin ganin cewa an ci gaba da isar da saƙunan addinin Musulunci? Me ya jawo hankalinku har aka kafa wannan ƙungiya?
Babban abin da ya jawo hankalinmu na farko akwai haɗin kai na ƙungiyoyi waɗanda suke na addini ne a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Ya faru saboda wata rana ana irin da'awar 'yancin mata, ana batun rabon gado daidai wa daida, mace ta ɗauki rabin, namiji ya ɗauki rabi, wanda mu a addinin Musulunci mun san da cewa kason da Allah ya yi daidai ne. To kuma sai muka ga idan muka ban maganar mazajenmu malamai su ne suke ta maganar a tsarin da Allah ya yi na rabon gado, waɗanda ke wajen musuluncin ba za su fahimta ba. To sai na ga mu da kason ga ya faɗa an ka ce lizzakar misul hazul unsayaini, to kuma mun yadda a matsayinmu na musulmi, to mu ya kamata a ce mun yi magana a kai. Da kuma lokacin da maganar auren jinsi ya taso, to sai na ga shin me yasa ba za mu haɗu ba, mu haɗu wuri guda, mu zamo bakinmu guda, ana ba da fatawar dai addini dangane da irin waɗannan ƙadiyoyi da suke tasowa waɗanda sun ci karo da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ya taso da buƙatuwar a haɗa majalisar malaman addini mata ta jiha, wadda aka zo aka ƙaddamar a April na 2018. Ta fara ne tun shekaru 10 da na wuce, Amma ta zama ƙungiya halattatta a ƙasa, a yi mata rajista da Corporate Affairs Commission, sai 2018 aka ƙaddamar da ita tare da rubutaccen manhaja wanda za a karantar da mahajjaci a wannan ƙungiya ta yi a course na wata 6. Yanzu littafin yana nan ya samu karɓuwa kuma ana amfani da shi sassa na ƙasar nan insha Allah.
Da zuwa kafa wannan ƙungiyar zuwa yau, shin a nan jihar Zamfara kawai take da reshe ko kuma tana da rassa a sauran jihohin Najeriya?
Matsayinta ta ƙungiya ta ƙasa, headquarter Zamfara, gaskiya har yanzu muna nan muna ta neman hanyoyi, kasancewar ba abin da ke yiwuwa sai da kuɗi. Muna ta, tunda ƙungiya ce ba ta kasuwanci ba wadda take tara kuɗi, sai dai abin da baka rasa ba na idan za mu ɗan yi abu mu tara kwabo da ɗari mu yi taro. To kuma tafiya wata jiha ka ƙaddamar da ƙungiya tana da buƙatu masu tarin yawa na kuɗi. To akan wannan ne har yanzu ba mu yi ba, amma muna jiran akwai state annual conference wanda za mu yi ba da daɗewa ba a wannan jiha wanda ya shafi bara a ƙasar Hausa da mahangar shi ta addinin Musulunci. In muka ƙaddamar da wannan conference ɗin, to za mu cira ta sai mu shiga sauran jihohi, musamman na Northwest, mu ga yiwuwar a ƙaddamar da ƙungiyoyin ga mutanenmu, malamanmu da suke sauran jihohi insha Allah.
To bayan wannan aiki na abin da ya shafi aikin hajji wanda wannan ƙungiya mai albarka ke gudanarwa, shin ko kina iya gaya mana waɗanne ayyuka ne ke yi wajen ganin cewa kun taimaka abin da ya shafi addinin Musulunci?
Na farko, wa'azoza shine babban thematic area ɗinta, shiryar da al'umma ta musulmi zuwa ga hanya mafificiya wadda take daidai shine na farko. Don sauƙaƙa wa'annan, sai kuma ƙungiyar tana da subcommittees, ƙananan kwamitota. Akwai kwamitin lahiya wanda Malama Aminatu Mahmud take shugabanci. Akwai kwamiti na auratayya, wato sasanta aure, Malama Nasara Umar take shugabanta. Akwai kwamitin marayu wanda Malama Halima Bello Maitaya take shugabanta. Akwai kwamiti na ilimi wanda malama take shugabanta, Malama Aisha. Dukkaninsu waɗanga kwamitotan gabaki ɗaya suna cikin da kwamiti na marayu. Shi kuma yana nashi aiki wanda yake samar da zuwa makaranta ga marayu da yi masu uniform da ba su 'yan littattafai domin samun ƙwarin gwiwa. To wannan su ne abubuwa da muka yi. Ayyukan jinƙai wayanda sun ka shahi 'yan gudun hijira, muna magana akan ilimin ɗiya mata, muna samun masu musamman wayannan marayun, muna kulawa da su. Akwai makarantun da suke yanzu muna ƙarƙashin kulawarsu, muna da ɗalibi maraya kusan 50 wanda muke kulawa da shi.
To da ƙarshe, shin wannan ƙungiya taku mai albarka, bayan waɗannan ayyuka da take yi a wanda ya shafi na aikin hajji, na taimakawa na ilmantar da al'umma da su san yadda ake gudanar da aikin hajji, shin akwai ko daga cikin membobin ku akwai waɗanda ake ɗauka a yi attaching nasu a tura su Saudiyya domin su taimaka wajen gudanar da wannan ayyuka?
Eh, gaskiya ana yi sosai ma. Ana ɗaukan mutanenmu ana haɗa su da abun nan mahajjata, kuma su bi su tun daga nan suna karantar da su har Sokoto, har ƙasa mai tsarki. Wannan muna recommending a gwamnatin jiha akan wannan, ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare. An yi tanadi sosai domin ganin malamai sun bi a mahajjata domin a yi wannan aiki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riƙa masu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.